Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar farko ga watan Mayu na shekarar miladiya ta 2026 da ta yi daidai da ranar 14 ga watan Zulka'ada. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 15 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar jiya Alhamis shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci taron majalisar ministoci. Abokin aikinmu Baro Arzika ya yi ƙoƙarin takaita mana abin da ake iya riƙewa a sakamakon wannan taron majalisar ministocin kamar haka.
A jimilce, taron majalisar ministocin na ranar ta jiya 30 ga watan Afrilu ya yi nazari ne mai zurfi a kan sanarwar da ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES ta fita game da mummunan harin ta'addancin da ƙasa makwabciya kuma aminiya ta Mali ta fuskanta a ranar 25 ga watan Afrilun da ya gabata. Taron majalisar ministocin ya gano cewa harin baya da wata manufa illa sama jama'a farar hula tsoro da firgici a cikin zukatansu. Ba don komai ba, don kwata-kwata su sare gwiwoyinsu su yi sanyi, su kasa ci gaba da wannan kyakkyawar tafiya ta sama ma kansu cikakken 'yancin kai da kyakkyawan makoma. Saboda an lura cewa tun da waɗannan ƙasashen guda uku mambobin ƙungiyar AES suka ƙudurci fita daga ƙangin bautar da ƙasar Faransa ta sa su a ciki, tana cin karanta ba babbaka shekara da shekaru. Shikenan sai ita da karnan farautar ta na cikin gida suka soma kitsa makirci iri-iri tare da haddasa tashe-tashen hankula don hana waɗannan ƙasashen cin nasara akan aniyarsu ta sama ma al'ummominsu cikakken 'yancin kai. Duk wani mai hankali ya san cewa makamai da kayan aikin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke amfani da su ba nasu ba ne, wasu makirai ne ke ba su su a sahun gaba ƙasar Faransa, wadda ita ce dujal, ita ce ke assasa ta'addanci a cikin ƙasashen duniya. Babbar hujjar da ke tabbatar da haka ita ce alwashin da shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya sha na cewa duk yadda za a yi sai ya haddasa tsoro da tashin hankali a cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AES kafin ya zo ƙarshen wa'adin aikin mulkinsa. To sai dai watakila abin da bai sani ba, babu wani soki barutsun da ka iya karkata ma ƙasashen na AES akalarsu game da jajircewar da suka yi ta 'yantar da al'ummominsu tare da sama musu kyakkyawan ci gaba. Babban misalin da ke tabbatar da haka, in ji taron majalisar ministocin, shine irin jajircewar da sojoji da hukumomin ƙasar Mali suka yi domin kare ɗiyaucin ƙasarsu yayin wannan mummunan hari da abokan gaba suka kai a ranar 25 ga watan Afrilun da ya gabata. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da gwamnati da al'ummar Nijar baki ɗaya na jaddada cikakken goyon bayansu ga al'umma, gwamnati da sojojin ƙasar ta Mali. Haka zalika shugaban ƙasan da gwamnati da al'ummar Nijar baki ɗaya na isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka yi shahada, tare da fatan Allah ya koroma waɗanda suka samu raunuka sauƙi a cikin gaggawa. Taron majalisar ministocin ya yaba da kyakkyawan haɗin gwiwa da fahimtar junan da aka samu tsakanin shugabannin rundunonin sojan Mali, Burkina Faso da Nijar, wanda hakan ya ba rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen mambobin ƙungiyar AES damar kai farmaki ta sama domin fatataka 'yan ta'addan a harin da suka kai a Sebare, Gao, Menaka da kuma Kidal a ranar 25 ga watan Afrilu. Nijar da sauran ƙasashen na AES na jaddada aniyarsu ta dagewa don kare 'yancinsu, mutuncinsu da albarkatunsu, tare da ci gaba da kasancewa kowace ƙasa ɗaya tilo. Ba za su taɓa amincewa ba da yankin ya ci gaba da kasancewa wani fagen cacar bakin 'yan jari hujja. Hasali ma gwamnatin ta Nijar ta yi kira ga jama'a su yi azumi ranar Litinin 4 ga wannan watan na Mayu a ko'ina cikin faɗin ƙasa domin roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ƙasashen na AES da al'ummominsu galaba game da wannan yaƙin da suke yi da abokan gaba, tare da fatan Allah ya gafarta ma waɗanda suka rasa rayukansu, farar hula ne ko kuma sojoji, kuma ya koro ma waɗanda suka samu raunuka sauƙi a cikin gaggawa. A ƙarshe shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a matsayinsa na babban kwamandan rundunonin sojan Nijar, bugu da ƙari shugaban hukumomi baki ɗaya, Ya ba gwamnonin jihohi da shugabannin gundumomi da magajin nan gari, wato administrateur délégué na ƙananan hukumomi, umarni su ci gaba da yin hattara da taka tsantsan, su sa ido game da duk wata manaƙisar da ƙasashen yammacin duniya ka iya yi don cuta ma ƙasa. Haka zalika, taron majalisar ministocin ya yi kira ga sarakunan gargajiya da shugabannin addinai da ɗaukacin ɓangarori daban-daban na al'umma, alal misali ƙungiyoyin farar hula, su ci gaba da wayar da kan jama'a akan sha'anin tsaro don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa.
A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa kamar yadda kuka sani, dangance da sha'anin aikin hajjin bana, a ranar jiya ne 30 ga wannan wata na wato Afrilu da ya kawo ƙarshe ya kamata a ce jirgin farko ya tashi da alhazan Nijar zuwa ƙasa mai tsarki. To saboda waɗansu cikas ɗin da aka samu wajen ɓangaren samo wato jiragen da za su yi sufurin alhazan, an ɗage wannan rana har zuwa wani lokaci na gaba. Abin da ya sa kenan a ranar jiya wato shugaban hukumar tsara aikin hajji da umara a Nijar ta Koho, cewa da Abdallah Bubakar, ya kira wani taron manema labarai domin yi wa jama'a bayani inda aka kwana game da wannan matsala da kuma irin matakan da aka ɗauka domin shayo kanta. Kasu Muntari ya haɗa mana rahoto don jin ƙarin bayani a game da wannan lamari.
Ma'anar wannan taro na 'yan jarida da hukumar kula da sha'anin hajji da kuma umara, wato KOFO, ta gudanar a ƙarƙashin jagorancin shugabanta, bugo da ƙari shugaban wato ita wannan hukuma, Alhaji Abubakar Abdullahi, tare da kasancewar wasu daga cikin ƙwararrun ma'aikatan kohokin, shine na kawo haske na ba da bayani dalla-dalla ga al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya da kuma ƙetare game da zancen ɗage zirga-zirgar wato tafiyar jirage a bana zuwa ƙasa mai tsarki wanda ya kamata a gudanar da shi a yau ɗin nan 30 ga watan Afrilu na shekara ta 2026. Da farko, in ji wato kwamishina Abubakar Abdullahi, cikin ikon Allah bana sun tsara komi da komi kuma cikin lokaci, amma an ce kana taka Allah na tashi. Na farko, dukkan alhazai wato maniyyata a bana sun sami visa ɗinsu su kimanin mutum 15,891. Na biyu, an zamna da kamfanoni daban-daban, guda biyu na ƙasar Makka, sannan kuma akwai guda na kamfanin Ethiopian Airlines, waɗanda dukkansu aka shinhuɗa wata yarjejeniya na yinda za a tafiyar da aikin mahajjata zuwa ƙasa mai tsarki a bana ba tare da an huskanci wani kuskure ba. Sun kuma amince ga baki ɗayansu yadda za a tafiyar da wannan aiki. Su waɗannan kamfanoni guda biyu na Makka, kowace za ta ɗau mutum 3,000 3,000. Sun kuma shinhuɗa ƙa'idodinsu, an kuma amince da su. Akwai ma waɗansu ƙarin kuɗi na dolar ga kowane mai tahiya bana aikin Makka wanda suka yi ƙari na cewar sai ya ba da dolar 300, kusan jika 200 na faran sefa. Sun kuma tambayi hakan, an kuma sasanta, domin cikin hanyar shi ta adalci da kishin ƙasar shi da kokowa ganin aikin haji ya gudana tamkar yadda ya kamata, yadda musulunci ya shimfiɗa, domin ma girmama irin waɗannan rukunai na musulunci, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya ɗau dukkan ƙarin kuɗaɗen da ya kamata a biya. A sasantawar da aka yi, kowane alhaji shugaban ƙasa zai ƙara mai jikka 100 ba jikka 10, wato jikka 90 kenan. To sai dai cikin wannan hali kuma kwatsam, domin shugaban ƙasa yana nihin a nan dai babu zancen wani alhaji na Nijar bana a ƙara mai kuɗi kan wancan da aka tsaida ba yau ba jiya ba. Yanzu ana cikin wannan ne kwatsam sai waɗannan kuma kamfanoni guda biyu na ƙasar Arabi Saudiya suka dawo kan bakarsu cewa sai an ƙara waɗansu kuɗaɗe daban. Wannan shi ya dagula kusan a ce wannan al'amari na zurga-zurgar jirage na tafiyar jirage ƙasa mai tsarki ko na ɗaukan alhazanmu a bana. To duk da haka, cikin irin namijin ƙoƙarinsu, cikin ƙwarewarsu kan aikin nan na koho, na abin da ya shafi aikin Makka, musamman umara da kuma aikin hajji, waɗannan hukumomi wato na huskar koho sun ɗauki ƙwararren matakan duk da ya kamata domin nemo waɗansu kamfanoni masu aikin jirage har guda biyu, waɗanda ake kira da suna flyover, waɗanda kuma aka samu fahimtar juna da su, kamar yadda shi da kanshi shugaban hukumar kofo ya bayyana, wanda kuma ɗaya daga cikin masu kula da sha'anin aikin hajji da umara a bana, Asammani, ya ƙara haske a kai.
Wani kamfani sananne ne a Nijar wanda ake ce Fly Oya, kuma shi ya ɗauki alwashin ma zai farawa kayan 6 ga wata. Don haka muna kira da babban murya ga mahajjata da su kwantar da hankalinsu. Shi dai aikin haji aikin Allah ne, kuma aikin haji ba mutum ba ne ke kai mutum, Allah ne ke kai mutum. Don haka shi mahajjaci keɓantacce ne a wurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakalahu kana aminan." Wato wanda ya san wannan aya ya san da cewa wato mahajjaci keɓantacce ne a wurin Allah subhanahu wataala, masoyin Allah subhanahu wataala. Kenan babu wanda ya isa ya hana shi tahiya wannan aiki in dai Allah ya kadara zai taya, sai dai a jira lokaci. Kuma zaɓen Allah ya zaɓi kowa, saboda zaɓen Allah mu shine muke fata a duk cikin tahiya. Da haka godiya ta musamman kuma ga shugaban ƙasa da kuma prime minister da suke hana idanunsu kwana idan an ce wanga lokacin ya zo, don su ga lalle mahajjaci an kiyaye duka haƙoƙin shi, kuma ba dan komi ba, ya je lahiya ya aikin haji lahiya, ya je ya nutsu ya makasa addu'a, ya makan shi addu'a, kuma Allah ya maido shi lahiya.
Abin da aka lura dai shine a gane kowa ya kwantar da hankalin shi, dukkan ɗaukacin alhazanmu na bana, insha Allahu, kimanin su 15,891 ne, dukkan su insha Allahu kamar yadda su karɓi wannan kira na Allah Maɗaukakin Sarki. Insha Allahu Kofo ta ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata tare da goyon bayan magabatan ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdurrahman Tchiani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Insha Allah za a sa su cikin sukunin sabke wannan farali na rukunan musulunci in Allah yarda, kuma insha Allahu sai mu yi fatan hajji mabruk, amin summa amin.
Yanzu kuma sai mu zo ga wato sallar ta shagulgullan ranar farko ga watan Mayu da aka yi ma lakabin suna wato ranar ma'aikata ko kuma sallar ma'aikata a duniya. Kamar yadda kuka sani, yau da shekaru 140 kenan da ma'aikatan duniya suka fito a wani birni na Chicago da ke ƙasar wato Amurka domin neman 'yancinsu. Dalilin da ya sa kenan a kowace shekara ma'aikatan duniya ke tuni da wannan rana ta kwato 'yanci, inda suke gudanar da jerin gwano na nuna fasahohi daban-daban da kayayyakin aikin da suke yi da kuma irin ayyukan da suke yi na karuwar al'umma da ci gaban ƙasa. To sai dai a shekarar bana sallar ta sha bambam, saboda a nan Nijar ba a gudanar da wannan jerin gwanon ba. Dalilai da dama suka sa aka ɗage, wato aka daƙile wannan jerin gwanon, inda haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa baki ɗaya suka gudanar da tarurrukansu da kuma bukukuwansu a cikin cibiyoyinsu tare da yin addu'o'i saboda Allah ya zama da ƙasashenmu lafiya ya kuma ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ga dai abokiyar aikinmu Zulaha Gambo ɗauke da ƙarin bayani a game da irin yadda wato haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadagon suka gudanar da waɗannan bukukuwan baki ɗaya.
Bamban da kowace shekara, a bana haɗin gwiwar ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadagon Nijar sun gudanar da sallah ta ma'aikata a cibiyoyin ƙungiyoyin nasu ba tare da yin jerin gwano ba da aka soke bisa dalilan tsaro. Kama daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar CDTN da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ETN da kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar ATN, wani haɗi ne na manyan ƙungiyoyi guda biyu da suka haɗu suka gudanar da sallarsu a wuri guda, inda a ƙarshe dukkanin haɗin gwiwa ƙungiyoyin suka miƙa takardun koken ma'aikata ga ministar ƙwadago Aissata Abdullahi Tandi. A cikin ƙoƙarin da suke na faɗaɗa wannan tsarin da shugaban ƙasa ya shimfiɗa na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie a wannan sabuwar tahiya ta refondation. Minista ta amshi koken ma'aikatan cikin murna da farin ciki tare da jaddada musu za su duba su yi nazari a koken da suka kawo domin duba hanyoyin da suka dace ta yadda za a shahe ma ma'aikatan kukansu. Sannan minista ta ƙara kira ga shugabannin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon da su ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kama ma gwamnati a wannan sabuwar tahiya ta refondation, wanda ta haka ne zai ba gwamnati damar kula da jin daɗin ma'aikata da inganta rayuwar su ma'aikatan wannan ƙasa ta Nijar. A ƙarshe, ministan ƙwadago Aissata Abdullahi Tandi ta karrama wasu daga cikin ma'aikatan da suka cancanta suka yi abun a zo a gani a cikin aikinsu, inda wasu suka samu galar yabo na azurfa da na zinare da dai sauransu. Sannan minista ta yi jan hankali ga ma'aikatan domin ba da misali mai kyau ga matasa masu tasowa da su yi koyi. Daga nasu waje, su ma'aikatan da suka samu wannan karramawa sun nuna farin cikinsu da jin daɗi game da wannan karramawa Da za ta ba su damar ƙara yin ƙwazo da kuzari a cikin ayyukan nasu da ƙara tahiyar da ayyukan nasu yadda ya kamata kafin su kai ritaya.
A nan ofishin wato gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN, ma'aikata su ma sun yi gudanar da wato nasu biki domin nuna farin cikin su dangance da ita wannan ranar. An yi wato zama na karatun Alkur'ani da aka sabke Ƙur'ani, aka yi addu'o'i, sannan kuma aka gabatar da jawabobi daban-daban da kuma karrama ma'aikata. Sidi Abdulrahman Sha'aibu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun da sanyin safiya, misalin ƙarfe 7 na sahe ne wa'annan malamai na addinin Islama magada annabawa suka kasance a nan cibiyar gidan rediyo da talabijin na ƙasa, wato Télé Sahel. Ba don komai ba sai don karatu na Alkur'ani mai girma, sun sauke shi har kusan sau biyu. Wannan kuma domin tawassali da Alkur'ani mai girma don kai kokan al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Malaman sun yi wannan ne bisa umarnin Darakta Janar na RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, da ya nemi malamai magada annabawa da su dage wajen karatu na Alkur'ani mai girma. Wannan kuma na daga cikin tsari na magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ke da burin ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya bayar da tashi gudunmuwa a fanni na addinin Islama domin roƙon Allah ya tabbatar da zaman lahiya da haɗin kai zuwa ga dukkanin al'umma. Malaman bayan karatu na Alkur'ani mai girma sun sake zuwa a hilin da aka ware domin gabatar da shagulgullan bikin ranar 1 ga watan Mayu, wato ranar ma'aikata, wanda malaman suka kasance a gaban jama'a domin gudanar da addu'o'i. Addu'o'in kuma ba shakka sun yi tawassali da Alkur'ani da suka karanta tun da sanyin safiya domin Allah ya karɓi wa'annan addu'o'i, ya sa albarkacin wannan karatu na Alkur'ani mai girma komi ya zo daidai zuwa cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A jawabin wakilin ma'aikata na RTN, Lawal Abubakar, ya bayyana irin ƙalubalen da ma'aikata ke fuskanta da ma ci gaban da suke samu akai-akai. Lawan ya yi fata albarkacin wannan rana RTN, musamman ma shugabannin RTN da a hali yanzu ke zaune a jan wannan babban taro, za su yi komi domin magance matsalolin da ma'aikatan ke fuskanta, musamman ma ɓangaren ɗaukar su a matsayin ma'aikata na dindindin da kuma abin da ya shahi kyautata rayuwarsu ne yadda za su gudanar da aikin su ba tare da kowace irin matsala ba. Ya yi fata zuwa ga dukkanin ma'aikata da su ƙara haɗa kawunan su domin su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don ƙalubalantar dukkanin irin matsalolin da za su iya fuskanta, da kuma yin baki ɗaya domin ganin cewa sun cimma burin da suka sama gaba, musamman ma kan ci gaban aikin su. Shi ma a jawabinsa gaba al'umma, Darakta Janar na RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, da sunan shi da sunan ministan sadarwa da a halin yanzu bai samu damar isowa a wajen wannan babban taro, Alhaji Abdullahi Kulbali ya yi tuni ne kan mahimmanci ita wannan rana da kuma irin ci gaban da gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine suke ƙoƙarin ganin cewa sun daidaita sahun harkar sadarwa ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Makoma mai kyau da saka tsari zuwa ga ma'aikata na RTN ta bakin Alhaji Abdullahi Kulbali. Ya lamunce ma ma'aikatan albarkacin wannan rana ta 1 ga watan Mayu, ranar ma'aikata, cewa nan ba da jimawa ba ma'aikatan za su yi alasan barka kan irin matakan da za a ɗauka na daidaita sahun rayuwarsu, musamman ma kan ƙorafe-ƙorafen da ma'aikatan ke da shi na ɗaukar su a matsayin ma'aikata na dindindin. Ya bayyana cewa kan gwagwarmayar da suke yi da daidaita sahun ci gaban rayuwar ma'aikata na RTN a faɗin wannan ƙasa. Ya bayyana cewa ba shakka nauyi ne da ya rataya a kan wuyansa, kuma yana nan tsaye-tsayin daka ta hanyar ofishin ministan sadarwa domin ganin cewa sun shiga cikin lamarin ma'aikata na RTN. Ya yi kira zuwa ga ma'aikata na RTN da su yi ƙoƙarin ganin cewa aikin da suka saba yi ba dare ba rana na ci gaban wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma a fannin sadarwa, da su sake ɗaura ɗamara domin ci gaba da gudanar da aiki na gari, wanda ba shakka ya bayyana irin gudumar da ma'aikata na RTN suke badawa kan ci gaban wannan ƙasa, musamman ma a wannan yanayi na refondation, tare da mika ta'aziyarsa zuwa ga gwamnatin ƙasar Mali, musamman ma kan rashin ministan tsaro da ƙasar Mali ta yi, da kuma jinjina ma dukkanin shugabannin wato ƙungiyar AES, musamman ma ƙasar Nijar, Burkina Faso da Mali, kan ƙoƙarin da suke yi na wato yin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ƙalubalantar matsalar tsaro da 'yan ta'adda da ma 'yan tayar da ƙayar baya ke ci gaba da kawo tashin hankali a cikin waɗannan ƙasashe.
Ito ake ma'aikata kowanne ya gwada aikin da yake yi, amma yanzu ba haka ba. Sai muka zo a nan gidan rediyon talabijin Na ƙasa. Bayan zuwan mu da muka yi, kahin mu zo ƙarfe 8 ma sai da DG Abdullahi Kulbali ya tara malumai, aka yi ma ƙasa addu'a domin a samu kwanciyar hankali da wadata. Don duk abin da za a yi babu kwanciyar hankali aikin banza ne. Kuma sannan a yi ma wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, musamman ma jama'an tsaron mu wanda suke kawo ƙoƙarin su ba dare ba rana suna cecen ranmu a lokacin da muke kwana, su suna can. Sun ba da kuzarinsu, sun ba da komi nasu, don wanda ya ba da rayuwar shi ya baka komi. Sai in an kai gare su za a kai gare mu. Masha Allah, sojawan mu hazaƙai ne. Shi yasa DG Abdullahi Kulbali aka tattaro malumai, aka yi ma ƙasa addu'a, aka yi ma ƙasar Mali addu'a, aka yi ma ƙasar Burkina Faso addu'a, saboda tare muke. Kun san aiki in ana yin shi a tare a dukunkule zai samu ci gaba.
Mun gani kasan mu abubuwan da an kai yanzu da dama, sai a ce alhamdulillah. Dama ba mu sani ba mutane har suna iya zuwa su zo su zamne su yi karanta Kur'ani dan ƙasa ko da a ce dan shugaban ƙasa aiki ya samu ta iya da ake so. Amma yanzu mun gani mutane sun waye sosai. In kun gani bana nan ga RTN, tun da sassahe an ka kawo malamai kala-kala, an ka ce me aka kamata a yi shine a yi hwatiya ma ƙasa ko ina. Tunda in kun gani yanzu lokacin da muke, shugaban ƙasan Niger shine General d'Armée Abdurrahman Tiani, ƙoƙarin da yake yi mu kwana lahiya mu tashi lahiya su da gwamnatin shi. Don menene ya kamata mu 'yan ƙasa mu koma yi shine hwatiya nan da ake nan gayi. Kuma Kur'ani nan da malamai sun ka zo sun ka karanta, so biyu ne sun ka sabke shi, sai mu ce alhamdulillah. Kamar nan ma RTN har muna ci haɗi ma mun ji anurar shi. Tun da yanzu wurin da muke sai mu ce mun gode ma Allah, Kur'ana yana cikin gidanmu. Ballantana a ce izibu waidu so biyu an kai shi, sai a ce mun gode malama da sun kai wannan ƙoƙari. Mu kama mu kasanmu, mu kama mu ƙasashenmu da ake ce AES, ƙoƙarin da suke nan ga shugaban ƙasashen nan na Burkina Faso, na Niger, na Mali. Mun gode mun sosai da ƙoƙarin da suke nan ga biskan zaman lahiyan da abun da ke nan gai. Muna kai taziyan mu dukansu da 'yan Mali da abun nan da su kasan na AES, muna tare, muna tare da su yau, muna tare da su gobe, muna tare da su jibi, insha Allah.
Mu dai tunatar muku da cewa wannan rana ta 1 ga watan Mayu rana ce da ta samo asali tun shekaru yau. Mu dai tunatar muku da cewa wannan ranar ta 1 ga watan Mayu rana ce da ta samo asali tun a birnin Chicago na ƙasar Amurka. Yau sama da shekaru 100 kenan da wasu ma'aikata dubbai suka fito domin gudanar da shirin gwano na neman ragowar awanni a cikin aikinsu, wato zuwa awa 8, wanda a lokacin ne suka yi taho mu gama tare da jami'an tsaro, wanda ya sanadiyar rasuwar da yawa daga cikin ma'aikata. Wanda hakan ya sa a kowace rana mai kamar ta yau ma'aikata a faɗin duniya kan fito a kan titi da zumuwar gudanar da jerin gwano da bayyana damuwarsu da ƙalubalen da suke fuskanta. Sai dai a wannan shekara a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, ta hanyar ministar da ke kula da kwadago, Madam Aisa Tondi, ta soke jerin gwanon da ake yi a kowace shekara bisa dalilai na tsaro, wanda kuma ba shakka za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kan yadda galibin ma'aikatan da ƙungiyoyin kwadago suka fantsama a cikin ofishinsu na gudanar da tarurruka waɗanda suka shahi karatun Alkur'ani mai girma, daga bisani kuma su kai kokensu zuwa ga ministar.
Yanzu kuma bari mu leƙa a cikin jihohi domin ganin irin yadda ma'aikata suka gudanar da shagulgullan wannan biki na wato ranar ma'aikata ta duniya. Abokan aikinmu daga jihohi daban-daban sun aiko muna da waɗannan rahotannin, ga kuma irin yadda shagulgullan suka kasance.
Dangance da ranar 1 ga watan Mayu da ta kasance rana ce ta sallah ga ma'aikata a duk faɗin ƙasa, hukumomi na jihar Agadez a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadez, General de Division Ibra Bulama Isa, tare da halartar 'yan kwadago sun gudanar da karatu na sabka Alkur'ani mai girma tare da addu'o'i don neman zaman lahiya, kwanciyar hankali da kuma tsaro tabbatacce a cikin ƙasa. A yau da sahe a nan fadan mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru.
Yau ga mu daga wata na Mai wanda ya zama na rana ce ta sallar ma'aikata. To babban farin cikinmu sai wannan rana ma'aikatan kwadago suka zaɓi karatun Kur'ani domin halin da ƙasar mu take ciki, halin da ƙasashen AES suke ciki. Sai mu ce muna kai musu godiya domin zaɓin wannan hanya saboda tallafa ma ƙasarmu Da addu'o'i domin zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na AES kuma da ƙasarmu ta Nijar, domin mu yi juyayi kuma mu yi fata ta kwanciya mai kyau ga jami'an tsaronmu da duka wanda wannan abin ta'addanci ya ritsa da su. Kira da gare mu shine na kamar yadda gwamnan jiha ya ce, to kowa ya duƙufa domin shirin ko ta kwana domin halin da ƙasar muke ciki. Za mu ci gaba da addu'a domin Allah ya kama ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin Allah ya ba shugabanninmu ƙarfin giwa na jagorancin ƙasarmu na neman 'yancin gashin kan ƙasarmu ta Nijar.
Duba da irin yanayin da ƙasa ke ciki na buƙatar addu'a ta kowane fanni, to dangance da haka ne hukumomi suka soke dukkan wasu shagulgula da aka saba yi a kowace shekara a irin wannan rana, kamar yadda ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin ƙwadago ya shaida mumu.
To bana ta saki, saboda bana a cikin yanayin da ake ciki na harkokin tsaro da wannan yanayin da ƙasashenmu suke ciki da cikin Nijar da Mali da Burkina Faso, to tun da sahe mun je an yi sabkar Kur'ani a nan gidan mai martaba sarki na Abzin. An yi sabkar Kur'ani, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, Allah sa ƙasar mu ta ƙara samun wanga kwanciyar hankali da duk wani abin da zai kawo mana tashi tsaye cikas kan Allah ya gusa shi daga cikin karkarar nan tamu har sauran ƙasashen namu na wasu Mali da na Burkina. Don banda wannan akwai yanzu muna cikin gurin inda ake ba da jini. Yau kowa ya san da jini ba sayan shi ba ake kuma ba kera shi ba ake. Kenan badawa yana cikin gudunmuwar mu wadda muka kawo ga gajiyayyu, ga wanda suke buƙata, ga mu ma da kanmu muna iya buƙatar shi. Don kuma ka zo mu ba da jini. Kuma ba kare ba wannan, hallo za mu je tsakaninmu, saboda bana akwai yanayin da ma'aikata suke ce, aka ce akwai wani thème irin na shawara da za mu yi na ma'aikacin gwamnati ya kamata ya zama shi ma soja ne a cikin wannan tahiya ta refondation ta ƙasa. To shine za mu je mu tantamna wannan magana tsakaninmu dukan mu fuskanci maganan, mu ƙara waya mutane kai kuma kowa ya san inda ake ciki.
Ranar 1 ga watan Mayu rana ce mai mahimmanci ga kowane ma'aikaci, duba da irin gwagwarmaya da kuma irin rawar da su ma'aikatan ke takawa ta kowane ɓangare. To dalilin haka ne kuma a shekara ta bana aka keɓe ita wannan rana domin yin karatu na Alkur'ani mai girma da kuma roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kare ƙasarmu ta Nijar, ya ba mu zaman lahiya, kwanciyar hankali, tsaro tabbatacce, tare da gafarta ma dukkan jami'an tsaronmu da suka kwanta dama a filin daga, da kuma ba da wani tallafi domin jin kai ga al'umma.
Kamar a sauran ma'aikata na duniya da kuma ma'aikata na AES da ma'aikata na Nijar, musamman ma a jihohi guda takwas na ƙasar nan, a nan ma jihar Maraɗi sun sallaci ranar ma'aikata ta duniya. Sallar dai a bana, a bisa la'akari da barazanar tsaro da ƙasashen AES ke fuskanta daga makiya, an takaita shagulgula da baje kolin kayayyakin aiki da nuna ado na ma'aikata. Sai aka mai da sallar domin yin sallar alkunutu da kuma addu'o'i ga ƙasa da al'ummar Nijar. Wannan kuwa ya faru ne tare da kasancewar mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarura janar na 'yan sanda Isuhu Mamman, da shugaban da'irar Maraɗi Laftanar Kanar Musa Abdullahi Garba, da mai alfarma Sultan na Katsinan Maraɗi Ahmad Ali Zaki, da shugabannin rundunonin tsaro na wannan ƙasa ta Maraɗi. Liman ya jagoranci sallar inda aka yi alkunut da addu'o'i ga ƙasar Nijar da AES. An yi addu'o'i na musamman domin jami'an tsaro da suka kwanta dama a fagen daga da 'yan ta'adda don kare ƙasar Nijar da Burkina da kuma Mali. An kuma gudanar da wannan taron ne a cikin natsuwa da ƙaunar juna, cike da tunanin makomar AES da kyakkyawan gurin samun ci gaba mai ɗorewa. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na jihar Maradi sun yi bayani a dalilan da yasa suka takaita wannan sallar ya zuwa addu'o'i da kuma karatu Alkur'ani mai tsarki.
Parce que cikin siyasa da ake, addu'a ce ta kamata. Duk abin da muke yi ma ƙasa, ga abin da muke yi ya kai ga yan uwanmu na AES, abin da ya faru Mali, ayi addu'a. Wannan addu'a tana gaban komi. Kuma shine kaga mun tattaru da duka mun zo, duka aka haɗa kai aka zo aka yi wannan abun don ƙasa ta ci gaba. Saƙon da ke gare mu ga 'yan Niger kuma ga mambobin AES ke on ne faiblit pas, ba mu kwanta, ba mu ja baya, sai abin da ci gaba. Addu'a muna yin ta ko can da ma mun shiga yin ta kuma har masha Allah.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar ɗan sanda Isuhu Mamman, da sunan shugaban ƙasa Jihar Darmiya Rahman Tchiani, ya yi ma ma'aikatan jihar Maradi godiya akan ayyukan da suke gudanarwa don kyauta rayuwar al'umma da gina ƙasa. Ya ce masu gwamnatin shugaban ƙasa Janar Darmi Rahman Tchiani tana sane da rawar da suke takawa. Gurin kyautata musu na cikin babbar ajandar gwamnatin refondation ta shugaban ƙasa mai girma Jihar Darmi Rahman Tchiani.
A masallacin Juma'a da ke bakin ma'aikatar gwamnan jihar Tawa, nan ne dai an kai wannan babban zaman taron sabka Alkur'ani mai girma tare da addu'o'i roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da aminan arziki irin su AES wanda sun ka haɗa da Mali, Burkina da Nijar. Inda an ka samu halartar gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, da tawagashi. Al'ummar musulmi maza da mata ne, ƙungiyoyin fararen hula da na ƙwadago daban-daban, malamai magadan annabawa, wakilan jama'an tsaro, masu ba shugaban ƙasa shawara. Sallar ma'aikata shekarar bana wadda ta kawo sauyi ba kamar yadda an ka saba yin ta tun da farko ba, yin défilé da sauran shagulgulla saboda dalilan tsaro. Don haka ne ayarin ƙungiyoyin ƙwadago na jihar Tawa sun ka shirya wannan taron addu'o'in. A lokacin da ya ɗau jawabi, lalle gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, ya yi godiya da sunan shi da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister, zuwa ga illahirin al'umma, malamai da sauran su da sun ka zo wurin wannan taron. Bayan jawabin na gwamnan jihar Tawa, mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa ya yi nashi kira zuwa ga al'umma kam haka.
Duk wani ɗan adam wanda azzalumi wanda ya taho shi nuna mana zalunci, Allah ka nuna mai bai isa ba, ya yi kaɗan. To wannan shi ne muke fata jama'an musulmi duka ku ba da yarda ku da amincewa ku akan babu shakka in mun zo wajen tambaya Allah, mun tabbata Allah zai karɓa muna. To mun yarda Allah ka ƙara muna zaman lahiya da kwanciyar hankali. Duk wani shaiɗani wanda yake neman ya tada hankalin ƙasar ga, Allah ka nuna mishi kai adda ikon komi da kowa.
Daga nashi wajen, shugaban da'irar birnin Tawa, Sahabi Musa, shi ma ya yi jawabin godiya zuwa ga al'umma, mu saurare shi.
Godiya nake ma duk ƙungiyoyin ƙwadago da sun ka samu wanga nazari na tara ma'aikata da malamai da duk jama'a da annanan ga, saboda mu game cikin wannan masallaci ai roƙon Allah, ai sabka, saboda mu samu kwanciyar hankali cikin ƙasar ga. Kuma wannan abin da sun kasa an kai, shugabanninmu ko da wani lokaci sun nuna jama'a ai zan taruwa ana wannan sabka, ai alkunut, ai du'a'i, saboda ƙasar ga tamu ta kwana lahiya ta tashi lahiya.
A ƙarshe dai mu ƙara shaida muku da cewa mu ma ma'aikatan na gidan rediyon jihar Tawa RGT ba a bar mu baya ba, domin mun yi tamu sallah ta 1 ga watan Mayu cikin farin ciki da murna da haɗin.
Mutanen Tillabéri, mun gode da tarbuwa da kuka muna game da wannan amana da aka aza muna. Amana ce mutane suka yarda da mu. Mun gani coordination nationale wanda suke Yamai da mutanen Tillabéri, ba da mun huce wani, mun yi wani ne ko mun iya da wani, a'a, ganin damansu da yardan Allah ne suka zabe mu. Yanzu abin da akwai, mu kama jikinmu, wallahi mu daure. Tunda kun gani a Niger, insécurité yadda yake Tillabéri, ba inda yake haka. Kenan ya kamata mu kama juna. Irin wannan in mun kama juna, insécurité muna iya mu warware.
Kuma bancin wannan akwai désinformation. Kaji wani suna kawo zancen wani kabilanci ko wani mine da duk wannan ba taso ba. Niger ce. Ganin Allah ce kawai ya hada mu wuri guda a Niger. Amma wani terrorist in ya zo bai san wannan, bai san wannan ba. Bai san kai chrétien ne ko musulmi ne, kai kiristoci ne. Kenan dole sai mun kama juna, mu hada kannanmu, mu insha Allahu mu sa hannunmu ga abin ga, sai mu yi aiki tare don mu tsira tare. Allah shi taimaka mana.
Shagulgulan da suka gudana a wannan shekara, maimakon fareti da aka saba na ma'aikata daban-daban, an gudanar da yin addu'o'i da sabka ta Alƙur'ani da yin alƙunutu, wanda haɗaka ta ƙungiyoyi na ƙwadago kuma da ƙungiyar nan ta ma'aikata na Soraz da ake cema Sinaka suka shirya yin addu'o'i ga wannan ƙasa tamu kuma da ƙasar Mali, wanda aka kai mata hari na ta'addanci a ranar 25 da watan Abrilun da ya gabata. Bayan Imam Mamman Sani ya jagoranci sallah da yin alƙunutu, an yi amfani da wannan dama da aka saurari jawabi na wakili na haɗaka na ƙungiyoyi na ƙwadago na fuskar jihar Damagaram da sunan duka ƙungiyoyi na ƙwadago, Muhammad Hassan.
Yau rana ce ta sallah ta ma'aikata. Da jerin gwano muke yi bisa kan yanayin yadda ƙasarmu take ciki, bisa kan yanayin yadda maƙwabtanmu suke ciki a mu. Muka gani bai dace ba a yi wani jerin gwano, a yi addu'a dan ƙasarmu ta zamana lahiya, magabatanmu su zamana lahiya, su samu Allah ya ba su ikon ma talakawa aiki, kuma Allah ya kiyaye mu wani fari da yunwa da sauransu.
A cikin nashi jawabi da ya yi, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya jinjina ma ƙungiyoyi na ƙwadago.
Shine 'yan sandika namu na nan wurin suka ce sun zabi a zo a yi sallah, a yi alkunutu saboda ƙasarmu ta zamana lahiya, saboda ƙasashen AES su zamana lahiya, saboda Allah ya kare mu bisa kan miyagu wannan da suke nema dole dole sai sun tada muna hankali. Shi yasa aka samu aka yi wannan tsari bana, saboda mu samu mu ci gaba cikin haka, kamar yadda kullum ake faɗi, kamar yadda masu girma suke faɗi, waɗanda suke gabanmu suke faɗi, abinda suka samu hanya shine a samu hal kullum a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da shida Ƙur'ani, a ci gaba da alkunutu. Allah ya karɓi wannan sallah da muka yi. Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ya aza mu bisa makiya. Kuma Allah ya ba da zumunci tsakaninmu. Allah sa har kullum mu so juna, mu yi zumunta. An yi taro na ministrori, kuma abin da aka tambaya shine a yi azumi ran Litini.
Albarkacin wannan sallah ta ma'aikata karo na 140, ma'aikatan gidan rediyon jihar Damagaram RTN Zinder su ma ba a bar su ba a baya, inda duka ma'aikatan suka haɗu guri guda cikin aminci da son juna domin ƙara ƙarfafa aikinsu. Duk inda aka ba da na bana bisa kan wannan sallah shine irin taka rawa da ma'aikata suka yi albarkacin gina wannan ƙasa tamu da ake cema refondation.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata da mu da 'yan uwanmu na ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, ƙasashen AES kenan. Da wannan kyaukyawan fata ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Sidi Abdurrahman Sha'ibu na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki waɗanda suka taya ni gabatar da shirin, nake fatan alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.